Ana dai wata ga wata. Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, musamman ma dai akan irin tone-tonen asiri da ya ɓarke tsakanin Sayyada Sadiya Haruna da kuma wato Babiyana Queen of Update, irin yadda kowace daga cikinsu suka fito suke ci gaba da tattaunawa junan da kansu asiri, kuma alhalin cewa fa a da can baya sun kasance ƙawayen juna, kuma kazalika abokanayen musayan sirrin junansu a tsakaninsu. To yanzu dai abubuwa ya zafi a tsakaninsu, inda suka fito suna ta kuncewa junansu zani a kasuwa. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun irin wa'innan bidiyoyi, inda Babiyana take wasu kalamai take danganta da Rarara akan cewa Sayyada Sadiya Haruna ce ta bata, inda take faɗan maganganu akan cewa Rarara kaza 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 akan Sayyada Sadiya Haruna. Bisa dai za mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ta kaya tsakaninsu, da kuma irin yadda suka tattauna wa kansu asiri, da kuma irin yadda suka tattauna wa kansu asiri, irin yadda suka nuna tsirecinsu ga duniya, da kuma waɗanda suka yi lalata da su. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna dai buƙatar da ku danna mana subscribing da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Abinda Sadiya take shi tudu yayi yawa. Kika zo kika kirawo ni a waya. Kika ce min Rarara motan da ya baki bai baki ba ne dan Allah, ya baki ne saboda akwai abun da yake tsakanin ke da shi, kuna soyayya. Idan kun yi tafiyan 13 13, Rarara, I no dey fear you. I no dey fear any motherfucker. Tunda bakina ya buɗe, na rantse da Allah, you go see woto woto Pro Max with evidence, with proof. Ban taɓa kawo chat ɗinmu ni da ke ba, amma ki jira zuwa na. Kika ce min Rarara yana ware ki a gefe. Rarara yana zuwa ɗakin ki da daddare. Me and you talk this thing. Rarara ba dan Allah ya baki mota ba, yana baki mota, ya baki mota ne saboda yana amfani da ke. Mun yi haka da ke, Sadiya Haruna, ko ba mu yi haka da ke ba? Ko a nan ke karuwa ce ke, ko ba ke ba karuwa ba ce? Na question I dey ask you. Na question I dey ask you. Ko da kika gaya min wannan magana, I record everything. Na yi recording nashi. Na ce, "Oh, Rararan?" Kika ce, "Eh." Kuna soyayya da shi. Rarara ya zo ya ci banza. Da ya ji tsele bai ji daɗin tsele ba. Ya tattara ina shi ina shi. I gudu. That's in ma ba sharri kika mai ba, saboda ni ban yadda ma yayi ba. Wallahi ban yadda yayi ba, saboda ke maƙaryaciya ce. Ke maƙaryaciya ce. Ke maƙaryaciya ce. Duk wanda kika ce yana yi, ke maƙaryaciya ce. Muka gama wannan. Kika zo kika ce min gidan da kike ciki, wani kika yi wa bidiyo, tsohon sanata a Maiduguri. Kika mai bidiyo tsirara, kika ce idan bai baki wannan gidan ba za ki tozarta shi. Ya ɗauki gidan nan ya ɗauka ya baki. Baki na bakin ki kin gaya min abin da zan yi, in rinka yada, in rinka ɗaukan bidiyon manyan mutane ina blackmailing ɗinsu, ta haka kike samun kuɗi. In na je wuri in ɗauki bidiyon ka tsirara, sai in fara blackmailing ɗinka. Na ce, "Haba Sadiya." Na ce, "Ni da yanzu aka yi min ban ji daɗi ba, sai ni in yi wa wani?" Na ce, "Allah ya tir." Na ce, "Ko tsiraicin maƙina ba za a fitar da ni ba." Aka gama wannan, kika zo kika ce min mu fara money laundering. Akwai uban gidanki da yake baki kuɗi kike wuce mai da su Saudiya. Abin da yasa kike zuwa Saudiya kenan a banza. Aka yi wannan abin aka gama. Still, ban kawo ki social media ba with proof, with evidence. Nake miki shiru, duk abin da muke ni da ke ban taɓa kawo shi ba. Ladungo, ki yi haƙuri, yau zan kira sunanki Ladungo. Aiki ya biyo ta kanki. Kika zo kika ce min ke yanzu ba kya yin lace da 'yan Najeriya, Ladungo ita kika ɗauko kika ajiye a gidanki, da ita kuke yi. Kika ɗauko Ladungo kika kawo. Da kika ɗauko Ladungo kika kawo, Aka zo ana abubuwa, sai daga baya na gane Ladungon ma za ki iya mata ƙarya, saboda Sadiya, duk abin da kika faɗa akan mutum, wallahi ƙarya kike yi. Kin ga wannan aka yi aka gama. Lastly, abin da ya haɗa ni da ke akan Aishatul Humaira, kuma ba kya ɓoye duk abin da kike yi. Ranar da ake sauka Alkur'ani a gidanki, ni ban ma san an yi ba. Ranar kuna ɗaki da ke da G-Fresh. Me yake kai G-Fresh? Kina da auren Best Choice. Me yake kai G-Fresh gidanki? Me yake kai ki gidan? Yana kama ki da maza, saboda ke ya halatta a wannan ɗinki idan kina aure kina iskanci, ke ya halatta a wajenki, Sadiya. Moderators, duk 'yan gidan Sadiya in suka shigo min gidan nan, bana buƙatar su, ku danna musu blocking. Duk da dai har yanzu ban ga 'yan gidanta ba, amma duk wanda ko sa ya danna, ku danna mai blocking. Haka kike zuwa gidan G-Fresh. Maryam matar G-Fresh, Allah ya mata albarka, abinci za ta ɗora miki, ruwan wanka za ki ci, za ki komai, amma da kika tashi, saboda kun samu issues, ta ɗauka ta ɗan tura wa Alfa, saboda kowa yana da kishi. Ba ta yanda za ina auren mijina, Maryam ta yi haƙuri, ki zo ki dinga shiga man sabgan mijina. Maryam ta yi haƙuri, ta ƙyale ki. Da kika tashi sai kika kira ni, "Heye ba Biyana, G-Fresh ya ce a na yi abin da inda ya faɗi abin da na yi a duniya da sai an ga an dinga jin haushi na da sauransu." Sai na koya wa G-Fresh hankali. Na so in kira G-Fresh in ce, "G-Fresh, ka yi a hankali." Abin da ya sa na ƙi kiran G-Fresh in ce G-Fresh ya yi a hankali, saboda G-Fresh ba ɗan goyo ba ne, zai iya ya koma ya je ya gaya miki abin da na faɗa. Shi ya sa na yi tsit. With evidence. Ni yanzu da aka yi wannan, aka yi wannan, aka wuce. Kika G-Fresh ya ɗan je ta gefen bango inda Maryam za ta gane kan cewa G-Fresh yana gidanki ƙarfe 1n dare. Ana yi, Maryam sai ta gane kan cewa G-Fresh yana gidanki ƙarfe 1n dare. Tun kina ɓoyewa sai kika fito. Sai kika ja G-Fresh, sai kika dinga ce mai, "G-Fresh, ka saki Maryam, G-Fresh, ka saki Maryam. G-Fresh, ka saki Maryam." Shi kuma da yake wawa ne shi, sai ya saki Maryam. Sai kika zo kina cewa, "G-Fresh, da gaske ka saki Maryam?" Ya ce miki, "Eh, na saki Maryam." "Saki nawa kai mata?" "Saki ɗaya ne mata." "Kai kuwa ka ƙara mata. Ka ƙara mata. Ka ƙara mata, saboda saki ɗaya, kaga yadda take zage ka, tana cin mutuncinka, babu abin da." Lokacin kuna auren su kika ba su gado, da kika ba su gado kika zo kika ce min, "Babiyana, matar G-Fresh bata zo da komai ba, ni na ɗauki gado na bata." In ba ku manta ba, kuna shiga page ɗina, akwai lokacin da na je na ce Sadiya ta ce ta siya wa matar G-Fresh gado. Wanda suke bi na kun sani, I no dey lie. Akwai lokacin da na zo na yi wannan magana, na ce, "Ke kwa Maryam matar G-Fresh, me yasa kika karɓi?" Yawwa, yes, tabbas, to kun sani. Sadiya, waye ya gaya min kan cewa ya ba wa matar G-Fresh gado? Ke ce, ke kika gaya min. Ina zaune za ki zo kiki ce min 'yan arewa munafukai ne. Kika zo kika ce min Very Dark Man abokinki ne. In na tashi bidiyo kan in tagging 'yan arewa, 'yan arewa suna jin daɗin abin da ake mun. In na tashi in saka farko, ina lokacin da na zo na yi bidiyo na ce Sadiya ta yi haƙuri, Sadiya ta yi haƙuri, sai Sadiya ta yi following ɗina. Da Sadiya ta yi following ɗina, Sai ta zo ta tura min namban wayanta, ta ce, "Babiyana, ina kiran ki, wayanki baya shiga." Ina da proof, zan ɗauko chat ɗinmu. "Wayanki baya shiga, ki ga namba na, ki rubuta, ki saving." Sai na ce, "Okay, ba damuwa." I save her number. "Sadiya, za ki kira ni, za mu yi hira." A ce duka ke in kin kira ni ina gaya miki abin da yake damuna, kina gefe kina dariya.
Ai ne bai taɓa kallon tsuliyan Babiyana ba. Allah sarki, Babiyana Hafsa Waziri, na gankin dage sai zuwan YouTube kike yi kina kwakulo bidiyo na. Ai bari gaya miki Babiyana, babu abun burgewa ko babu abun tsoratawa ga wanda ya yi posting ɗin bidiyonsa da kansa da kansa. Wannan bidiyon da kike zuwan YouTube kike kwakulo sa, ni ne posting da kaina lokacin muna catching cruise a social media, muna neman followers. Yanzu ina yi ba na yi, kuma ni na posta da hannuna. Ai bari in gaya miki Babiyana, babban tashin hankali a gare ni shine in tashi da safe in gan an turo mun bidiyon tsiraici na tsirara kamar yadda aka turo miki naki ta WhatsApp, shine babban tashin hankali. Amma dan bidiyon da ni ne posting da hannuna, mai abin burgewa? Oh Babiyana, so kike mu zama ɗaya? Babiyana, ba za mu taɓa mu zama ɗaya ba. Anti mai saba sabulu, yar kwalta mai saba sabulu, ba za mu taɓa mu zama ɗaya ba. Babiyana, ba zan zage ki ba, ba zan miki sharri ba, ba zan faɗi abin da ba shi ba a kanki, saboda duk abin da muke za mu maimaita a gaban Ubangiji. But you see, kin ce ke shegiya ne ba, you will learn in a hard way a gurin Sayyida Sadiya Haruna. Abun kunya ya miki yawa Babiyana, abun kunya a gindinki, uwar murude ta yi tar da lamarinki. Ai Babiyana, ta inda zaki burge ni ki tayar da kaina shine da ke da wayannan 'yan iskan da kuke kwana ku ini a live kuke zagi na, ku zo ku kawo tsiraici na. Ai an gama wasan. In kun kawo tsiraici na ba, ni Sayyida Sadiya Haruna aka uwar murude, to an tashi a wasa. Amma in ba ku kawo ba, a tashi a wasa ba. Shege karuwan banza, akan 50,000 kin je kin siyar da mutuncinki. Yanzu kin yi abin ya sha miki kai cas. Waye ne bai taɓa kallon tsuliyan ba? Waye ne bai taɓa kallon tsuliyan Babiyana ba? Na san duk murudai na san kalla kuma suna amfana da shi, amma wani murudai ba ya ce wallahi shi baya amfana da shi, dan da idan yana istimina ina minti 1 sai ya yi minti 35 akan naki. Shegiya, kin kina suki mana bidiyo mai kyau, nan gaba ki yi mai kyau, kin ji? Ya tallan gwanjo ne Babiyana. Eh, Babiyana, ana ciniki kuwa? To Allah ya ba mu kasuwa mai albarka.
To masu sauraro, kamar yadda muka sako muku kaɗan kenan daga cikin irin yadda suke ci gaba da kuncewa junannakinsu zani a kasuwa, inda suka fito kafafen sada zumunta suna ci gaba da baje kolin 'yan uwansu, inda kowace burin ta so take ta ga an goya mata baya, kuma kazalika an bata gaskiya. Yasa masu sauraro muke so da kuma don Allah za mu bar sashen comment ɗinmu a buɗe. Muna so mu ji irin naku ra'ayoyin game da kuma irin shawarwari da kuke tunanin ya dace ku baiwa Sadiya Haruna da kuma wato Babiyana Queen of Update, da irin abubuwan nan da suke yi, wanda fa a baya sun kasance ƙawayen juna ne na kud da kud, suna musayan sirrikan junansu a tsakaninsu. Yanzu kuma kun ga kowace ga irin yadda ta fito tana baje sirrikan 'yan uwarta a kasuwa. Akwai bidiyoyi da dama da suka yi, mun ɗan kawo muku wannan ne kaɗan daga ciki. Sun yi bidiyoyi da dama, kowace ta tona wa 'yar uwarta asiri sosai fiye da yadda kuke tunani. Babiyana ita ma ta tona wa Sayyida Sadiya Haruna asiri sosai, haka zalika ita ma Sayyida Sadiya Haruna ta tona Babiyana asiri sosai, wanda a yanzu haka a halin da ake ciki har yanzu haka dai suna nan suna ci gaba ne da gwabza wannan rigimar a tsakaninsu. Akwai asalin abin musabbabin da ya haɗa su suke gwabza irin wa'innan rigingimun, suke ci gaba da tona wa kansu asiri. Duk da dai ba wannan shine karan farko da Babiyana ta saba rigingimu da wasu ba, haka zalika wannan ba shine karan farko da Sayyida Sadiya Haruna ta saba rigingimu da wasu ba. Yanzu dai a halin da ake ciki ne masoya da dama, masoyansu da kuma magoya bayansu ne suke ci gaba da ba su shawarwari, inda wasu ke goyon bayan cewa ba sa ƙaunar su ga sun daina, gwara su ci gaba da wannan arangaman suna yi suna jin daɗi, inda kuma wasu ke ci gaba da musu nasiha akan cewa cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana, bai kamata ce su fito suna irin wa'innan abubuwa ba a matsayinsu na 'ya'yan musulmai. Hakan kwata-kwata Bai dace da su ba. Kamata yi tunda ƙawaye ne su tuba, kowace ta ba wa kowace haƙuri, magana ya wuce. Amma ku shin masu sauraro, me kuke goyon baya? Shin kuna goyon bayan su ci gaba ne, ko kuma a'a, kuna goyon bayan gwara su yi sulhu a tsakaninsu domin komai ya wuce? Sai dai muke so da mu ji irin naku ra'ayoyin akan abubuwan da ke wakana tsakanin Sadiya Haruna da kuma wato Babiyana, wacce take wa kanta laƙabi da Queen of Update, wanda a yanzu haka dai suna nan suna ci gaba da yamutsa hazo a kafafen sada zumunta da suke ci gaba da baje kolin sirrikan junansu. Wannan ma fa kaɗan kenan daga cikin irin sirrikan da suke baje wa junansu muka zaƙulo muku, muka ce bari mu ɗan kawo muku kuma ku ɗan kashe kwarkwatan idon ku a fagen YouTube. In kuna buƙata mu ci gaba da kawo muku su, ko kuma a'a, in kuna buƙatar mu dakata. Sannan su ma kare kansu masu sauraro, za mu so da mu ji wani irin shawarwari ya kamata ku ba su a matsayinsu na 'ya'yan musulmai waɗanda suke tutiya, domin ita fa Sadiya Haruna har tutiya take a matsayinta na sayyada. Kun ga kenan ya zama dole a bata shawara a matsayinta wacce take kallon kanta a matsayinta na sayyada, bai kamata ta fito kafafen sada zumunta ta dinga irin waɗannan abubuwa ba. Ga kuma ita ma Babiyana Queen of Update, wanda dama to ku dai kawai masu sauraro dai muna so dai da ku bayyana irin naku ra'ayoyin dan Allah, tare kuma da irin shawarwari. In kuma kuna ganin ba za ku iya ba su shawarwari ba, to ayi kenan.